Yau ranar Asabar, 5 ga watan Zulka'ada, shekara ta 1443 bayan hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda ya daidai da 4 ga watan 6, shekara ta 2022 miladiya. Za mu ɗora da karatun, ko in ce za mu sanya asasin karatun littafin Diwanin Imami Shafi'i. Allah maɗaukakin sarki ya mishi rahama. Wannan a janibi na luga kenan. Abinda ake nufi da diwani a Larabci, diwanu, ana cewa dawwana, dawwana diwan, wato ya rubuta kundi, ma'ana ya rubuta wani sako ko ya rubuta wani bayani. To kalma ce da take tsohuwar kalma a Larabci, kuma masana Arabiya tuntuni sun jima suna amfani da ita. Idan aka ce wato dawwanar diwana, shine an sha'ahu wa jama'ahu, ya ƙirƙire shi kuma ya tattare shi guguda. Ana cewa dawwanar kutuba, ya rubuta littattafai, ai jama'aha wa rattabaha. Shi addiwan daga cikin ma'anoninsa suka ce yuktabu fi asma'ul jaishi wa ahlul ata ko ahlul ata. Duk littafin da gwamnati take iya wararsa ko daula take iya wararsa ta rubuta sunayen wa'yansu mayakanta, ko take rubuta sunayen wa'yansu attajirai masu zakka ko masu badawa wanda ake karɓar wani abu a wajensu, ana kiran wannan littafin da diwani. Daga cikin ma'anoninsa, marubuta ma, alkataba, ana kiransu da addiwan. Addiwani yana zuwa da ma'anar marubuta, secretaries kenan. Sannan gurin da suke shi ma ana kiransu da diwan. Sannan diwani yana zuwa da ma'anar majmu'u shi'ri sha'ir, wanda kuma shine huwa al-ma'na al-la'iqu bina huna. Diwani yana zuwa da ma'anar majmu'u shi'ri sha'ir, wato wata matattara ta waƙar wani mawaƙi, ko kuma wani guri da aka tattare waƙar wani mawaƙi, kuma musamman ya zama cewa waƙoƙin an tattare su a bisa tsari na alfabaiyan, alphabetically, ya zama cewa sun an fara da na alif, sannan ba'un, sannan ta haɗi zuwa ya'un. Duk abin da aka samu a alif malamin ya rubuta shi na alhamza za a kawo shi. Duk abin da ya rubuta na waƙa wanda yake karewa da ba'un za a rubuta shi. Duk abin da malamin yake ya gabatar na kasida ko waƙa mai karewa da ya'un za a kawo shi. To sai a tattare wannan guri guda, sai a kirawo littafin da me? Diwan. Diwanu sha'ir kaza, wato diwani na mawaƙi kaza. Ana kiran diwani a Hausa da kundi, kundi. Sannan kuma diwani yana zuwa makurin da ma'ana kullu kitab. Yanzu wani littafi ma da yake da ilimi a cikin sa ana kiransa diwani a Larabci. Yasa ma ake jam'anta shi a ce dawawin. Da littattafan musulunci ana ce musu dawawinul Islam ko dawawinul Islam. Me ake nufi? Diwanan musulunci, bi ma'ana littattafan musulunci, domin inna diwani ya'ati wa yuradu bihi kullu kitab. Duk littafi ma da ake amfani da shi za a yi kiransa da diwan. To a wannan karan ko wannan munasaba, da yaddan Allah ta'ala, muna tare da Diwanul Imami Shafi'i. Wani malami ne babba na addini kuma mawaƙi, kuma mawaƙin mufakkir musaqqaf islami. Malami ne mawaƙi kuma wanda yake wayayye, wayewa irin ta addini. Shine Abu Abdullah Muhammad ibn Idris Shafi'i. Wannan malami la hajata bina ila ta'rifi, fa huwa ganiyun an tarjama. Imam Shafi'i ma'rufun ladal jami'. An haife shi hijira shekara 150, ya rasu hijira 204. Shekarunsa a duniya duka duka shekara 50 da nawa? Da huɗu, Imamu Shafi'i. Amma ya karaɗe dukkanin wa'insu mazhabobi da wasu ilimai da suke sun gabace shi ko suna a cikin zamaninsa. Komai ya karanta, domin shi Imamu Shafi'i ana ganin sa mulakhas ne na mazhabar Abi Hanifa, mulakhas kulasa ce ta mazhabar Imamu Malik. Mazhabar Shafi'iyya shi sa tafi cika, tafi tumbatsa da ilimi fiye da mazhabobin Abi Hanifa da Malikiya, saboda mai shi din mai mazhabar kulasa ce ta wayancan mazhabobin guda biyu. Imamu Shafi'i an ce an haife shi ranar da Abu Hanifa ya mutu, rana aka haifi Imamu Shafi'i. Shekara, wato ainihin shekararsa a duniya 54, amma Allah ta'ala ya sa masa albarka, ya bibiyi karatuttuka na Imamu Abu Hanifa, sannan kuma da karatuttuka na mazhabar Imamu Malik dan Anas. Kuma wato ya tabbata cewa yana da cikakken nasaba har zuwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana da alaka da manzon Allah, balarabe ne kuma baƙuraishi shi Imamu Shafi'i.
Wannan diwani nasa, mafi yawancin abin da malamin ya rakkaza a kai shine wato ya rakkaza akan waƙoƙi na hikima da zuhudu da kuma wa'azantarwa da kuma wayarwa ta irin wayarwa irin ta musulunci. Kuma mafi yawancin waɗannan waƙoƙi muqatta'at. Idan aka ce waƙa muqatta'a, ya ce waƙa ba tafi baiti takwas ba ko bakwai ba, kasida ba ce mai yawan gaske, za a ganta ba tafi baiti huɗu ba, shikenan kit. Kurin da fikira ta zo masa ko wani tunani ya zo masa, sai kurin ya rera waƙa, sai ya ajiye shi iya shikenan. Wani ma baiti biyu zaka gani. Bai dawo kawwa kansa cewa duk sanda ya ɗau kafiya sai ya yi mata baiti 30, 50 ko 100 ba. Wani lokacin baiti ɗaya ma tak kurin sai ya ji ma'anarsa ta zo, ko kuma ya ga wani abu ya kamata a ce ya waƙe wannan abin ko ya faɗe shi a cikin waƙa, kurin sai ya masa baiti ko ɗaya ko biyu ko uku ko wani abu makamancin wannan. Wani ya nuna mana irin rashin takallufi da yake da shi. Kuma malamai suna cewa Imamu Shafi'i da ya yi tafarrugi da waƙa, da an ga mawaƙi a duniya. Ma'ana da ya cika komai ya kifa akan waƙa, da an ga mawaƙi, domin Allah Maɗaukakin sarki ya bashi basira da kuma sanin Arabiya inda baka tamani. Yana da zaka'i mufurit, yana da kaifin kai, yana da kaifin basira inda baka tamani. Tun yana ƙarami ya ga an ga wasu mawahib baye-baye da wasu baiwa waki da Allah ta'ala ya masa. Ga iya Qur'ani, Allah ya bawa Imamu Shafi'i murya ta karatun Alƙur'ani. An ce wato ya karanta ya karanta Qur'ani a gaban wani face sai ya raunana masa zuciya, saboda irin yadda Allah ya bashi kyakkyawan sauti da kuma salo na karatun Qur'ani mai kyau. Yana da wato ainihin sauti wanda yake akas mai kama zuciya. Allah ya mishi rahama. Kafiyatul alif. Yan uwa kada su damu dan sun ga wato wani kwafin ya dan bambanta da irin kwafin da yake ko a hannunmu ko a hannun wa'yansu. Almuhim dai karatun zai zama kusan guda ɗaya ne. Idan ka ga wani baitin ya faɗi a naka, to zaka tada shi ko a gaba ko kuma a can hamish an kawo maka shi insha Allah. Kuma babu laifi dan baiti ɗaya biyu in ka rasa shi zaka iya ilhaƙin sa a cikin littafinka, tunda alhikmatu dallatul mu'min aina ma wajadaha fa huwa ahaqqu biha. Kafiyatul alif, kafiya ta alif. To sai wa abin wani tsari mai kyau shine duk sanda ya zo kafiya yakan sa mata suna, ma'ana sai abin sai zama kamar babi ko fasali ne, zai gaya maka unwani na wannan baituka don ka san me baitukan za su karantas. Wannan shi kansa sauƙaƙawa ne a bisa ɗalibi na ilimi. Da'il ayyama tafa'alu ma tasha'u. Kuma sannan wannan saka suna ana yau shi ne daga cikin wasu ɓangarori na waƙa, ko sadrul baiti ko ajizul bait. Ita waƙa ne tana da sauƙi wajen haddace ilimi, shi sa ake son komai zamana cewa ana yin sa wato ko kuma ana gwama shi da waƙa. Da'il ayyama, ka ƙyale ranaku, tafa'alu, su dinga aikata ma sha'u, abin da suka ga dama. Ma'ana kar ka damu yau ta zo maka da matsaloli kaza da kaza, ka ce sai ka canza wannan kaddara, sai ka canza wannan abin da ya zo. Ka ƙyale malam kurin kai rayuwarka, ka bar ranaku da kwanaki sai aikata abin da suka so su aikata, domin su ɗin ababen umarni ne, Ubangiji ne ya sa su. Duk abin da kaga ya faru a yau ko a gobe ko a jiya, Allah ne ya sa abin ya faru. Qala al-imam Shafi'i, Imam Shafi'i ya faɗa yake cewa da'il ayyama tafa'alu ma tasha'u wa tib nafsan idha hakama al-qada'u. Wannan kasida tana cikin al-baharul wafir. Baharul wafir da ake cewa da shi mufa'alatun mufa'alatun fa'ulun mufa'alatun mufa'alatun fa'ulun, shine ma'aunin da aka ɗora wannan waƙa akai. Yan uwa sun kuma sai su taƙadi'i ko da'il ayyama, ya ce ka ƙyale ranaku, tafa'alu, su aikata, ma sha'u, abin da suka ga dama su aikata, wa ib nafsan, ka daɗaɗa a zuciya ko a ranka, ka ji daɗi a ranka, idza hakama alqada'u, idan kaddara ta zartar da hukunci. Ma'ana abin nufi idan me muqaddiru ko kuma wato ainihin waliyul qada'i. Wane ne waliyul qada? Shine Allah subhanahu wataala. Duk sanda Allah ya zartar da wani hukunci, ka ji daɗi a ranka. Abu kaza ne ya kasance, in dai kaddara da gurin Allah take, ka ansa kuma ranka ta yi daɗi. Wala tajza li hadithatil layali fama li hawadithid dunya baqa'u. Wala tajza, ya ce kada kai raki, kada kai raki, li hadithatil layali, saboda wata musifa ta darare, ma'ana musibar da take sauka a cikin dare. Wannan ya faɗi dare amma yana nufin duka.
Da dare da kuma rana, kada ka damu, kada ka yi raki, kai gajan haƙuri saboda wata musifa ta sauka. Fama li hawadithid duniya, ga ka'idar, domin musifun duniya ba su da baƙa'u wanzuwa. Duk inda musifar duniya ta kai da raɗaɗi da ɗaci da rashin daɗi, to akwai yiwuwa za ta kau nan da nan, musamman idan kai haƙuri. Wa kun rajulan alal ahwali jalda wa shimatuka samahatu wal wafa'u. Wa kun rajulan, ka kasance kai ɗin wani mutum ne, jalda, sadauki, jarimi, alal ahwali, a bisa tsorace-tsorace, ma'ana abubuwa waɗanda suke masu tsorataswa, masu firgitaswa. Kai irin waɗannan abubuwan ko kaɗan ka su dinga razana ka, kai irin waɗannan abubuwan kada su dinga mai firgita ka. Ma'ana wannan umarni ne ko irshadi ne zuwa mutum ya samu mai kenan, ya samu dakiya a rayuwa, ya samu kuma nutsuwa. Domin in dai ka ce za ka sa tsoro a duniya, to ba za ka iya rayuwa ba. Dole sai ka rayu wato a cikin duniyar. Tsoro kuma sai dai ka kankanta shi. Daman akwai tsoro na ɗabi'a wanda za ka yi shi, amma ba a son ka fifita ko kuma ka girmama tsoro, to ba za ka iya rayuwa a duniya ba. Wa in kasurat uyubuka fil baraya wa sirruka an yakuna laha gita'u. Wa shimatuka, na'am, wa shimatuka, sadrul bait, ajzul baiti kenan ko. Wa shimatuka, ya zamto ɗabi'arka shine shima alkhuluq kenan, ɗabi'arka ya zama as-samahatu, shine sassauci ko rangwami, wal wafa'u, da kuma wato ainihin cikawa da alkawari. Ma'ana umarni ne amma da lafazin kabar ya kawo shi. Kaga ya ce ai wa kun rajulan, ka zama mutum ne kai jaldan, sadauki, alal ahwali, a bisa abubuwa masu tsoratarwa. Wa shimatuka, kamar ya ce ka zama mutumin da ɗabi'arsa mecece? As-samaha, ka zamto kana da sauƙi, kana da rangwami, kana da afuwa, wal wafa'u, kuma kana da cikawa da alkawali. Wa in kathurat uyubuka fil baraya wa sirruka an yakuna laha gita'u. Yace wa in kathurat uyubuka, idan aibukanka suka yawaitu, suka yi yawa, fil baraya, a cikin talikai. Ma'ana ka zauna kurin kai karatun tsanaki, kaga cewa kana da aibuka, kana da kusakurai da yawa. Wa sirruka, kuma kai yanzu abin da zai zama ma rufin asiri, an ya kuna laha gita'u, wa'annan aibukan naka su zama suna da wani murfi da zai rufe masu ruf, a daina ganin su. To ta yaya za a rufe su? Sai ya ce yugatta bis samahati kullu aibin wa kam aibin yugattihi sakha'u. Yace yugatta, bari in gaya maka, ana lullubewa, ana rufewa, bis samahati, da sassauci. Idan ka siffanta da siffa afuwa da rangwami, to wannan siffar za ta rufe maka kullu aibin, dukkanin wani aibi. Wa kam aibin, a sassauci da rangwamin da yake nufi zai fassara ma shine sakha'u ko sakhawa kenan. Yace wa kam aibin, yau sau nawa akwai aibin da, aibi nawa ne, yugaddihi sakha'u, wanda karamci yake ya riga ya wato ainihin lulluɓe shi. As-sakha'u wato shine wato ainihin as-samaha kenan, wanda a nan ma'anarta al-karam wal jud was suhulatu wal lin. Wala huzunun yadumu wala sururun wala bu'sun alayka wala rakha'u. Wala huzunun, ya ce babu wata damuwa, yadumu, da take dawwama, wala sururun, babu wani farin ciki ko munna, ita ma sai ka kaddara me yadumu kenan ko. Wala bu'sun alaika, sannan babu wani tsanani, bu'usun shidda, tsanani a gare ka da shi ma yake dawwama. Duk halin da ka samu a cikin wa'annan a rayuwa ba sa dawwama. Daɗi ne baya dawwama, rashin sa ne baya dawwama. Wala rakha'u, ko kuma yalwar rayuwa shine rakha. Rakha shi ita ma ba ta dawwama. Kamar yadda tsananin baya dawwama, to haka shi ma mai wato ainihin rashin tsananin shi ma baya dawwama. Wala turi lil a'adi qattu dhullan fa inna shamatatal a'da bala'u. Kun ga wannan ya tabbata qafiyatul hamza ko? Qafiyatul hamza, kaga alhamza ce. Wala turi lil a'adi, kada ka kuskura ka nuna wa makiya zullan kaskanci kaddu ko sau ɗaya. Ma'ana maƙiyanka kada ka yadda ka nuna musu kaskanci. Ma'ana kada ka yadda maƙiyinka ka nuna masa me Wato ainihin wasu jawanib na zul naka. Shi sa ya tabbata lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi za su zo Makka da wafi, aka ba wa mutanen, aka ba Qurayshawa labari cewa ga sabon manzon Allah nan za su zo da wafi, sun yi larura, sun yi zazzaɓi, duk jikinsu zai zo babu ƙarfi, ba ƙwari, kaza kaza, ila akhiri ma qalu. Manzon Allah ya umarce su cewa idan sun zo da wafi su yi me? Su zagayawa guda uku cikin me? Cikin sassaka ko kuma sassarfa, ma'ana da ƙarfi, dan Qurayshawa su ga cewa din da lafiyar ku, saboda su dinga ce aibata ku da wannan rashin ƙarfin jikin man ƙasa ce, aibu ne, tawaya ce a gare ku. Shi yasa musulunci ya ce idan ka zo kusa da wani maƙiyinka wanda yake son kullum ka tsuguna, to sai ka taka ƙasa ma da ƙarfi. In ka zo daidai inda yake, ka taka ƙasa sosai da ƙarfi, musamman maƙiya asali na farko kafirai kenan da shauransu. Wallahu musta'an. Yace fa inna shamatatal a'da, domin cewa dariyar maƙiya, ma'ana wani abu ya same ka wanda maki zai ma dariya a kansa, bala'u, bala'i ne, ma'ana akwai ɗaci. Kai ka fitinu ko a fitine ka da wani abu da maki zai dinga maka dariya a kansa yana da wahala. Shi yasa Annabi Harun ke da Annabi Musa ko wala tushmit bi al a'da, da ya zo ya kama kansa da gemunsa ina ja, ina cewa kada ka dariyantar da makiya a gare ni. Ma'ana Annabi Musa, kaka sa makiya su mana dariya, mun haɗu muna da'awa muna kira, abu kaza ya faru, kuma ka dawo a ce me yakon ka faɗa kansu, ni kuma ka faɗo kaina. Ya ce to ai shikenan, sai kuma sai da'awa ta karye ai. Ya ce kaka sa makiya su mana dariya. Ya fahimtar da shi ga abin da ke ya faru kaza kaza kaza, kuma Allah ya fahimtar, ya sa Annabi Musa ya fahimci hakan, ya karɓa, ya dawo yawa dan uwansa addu'a, yawa kansu addu'a ga baki ɗaya. Wala tarju samahata min bakhilin fama fin nari lidham'ani ma'u. Yace wala tarju samahata, waccan asamaha da ya faɗa a baya shine sassauci, karamci, kyauta, alheri. Yace kada ka taɓa fatan, tarju shine raji, raja'i kenan ko, kada ka taɓa ƙaunar samun wani sassauci ko kuma wani karamci min bakhilin, a wajen mutumin da yake marowaci. In ka kalli wa'annan baitukan za ga cewa wato darussa ne a cikin su da yawa, kuma wasu baitukan sun biyo bayan wa'ansu baitukan, amma a cikin maudu'i wanda yake mai daban-daban. Duk wani baiti za a iya ɗaukar sa a yi amfani da shi a wata munasaba. To duk wannan na daga cikin alama hikima da kuma ƙwarewa da azanci da Ubangiji Madaukakin Sarki ya ba shi al-Imam Shafi'i, domin wayannan baitukan sa ne, nasa ne, min banati afkari, gairu muhtara'a, ba kirkirar, wato gairu, wato ainihin wato muntasaka, ba kwafasiye ba, a'a, bal hiya muhtara'a, kirkira yayi sosai da gaske. Yace kada kai fatan samun wata kyauta ko alheri a wajen mutumin da yake marowaci, domin famafin nari ma'u. Yace to ai babu ruwa a cikin wuta lizzam'ani wanda zai shayar da mai kishirwa. Yanzu mutum ne yake cikin kishirwa, ya je wajen wuta ya ce ta bashi ruwa? Ba za ta bashi ba, ai babu ruwan a wajenta. Domin bisa ka'idar fa'idu shay la yuti, ya wuta tana da ruwa ne har da ba ta ba da shi? Babu. To haka marowaci ai baya bayarwa, to dan me zaka je ka ce ya baka? Wa rizquka laysa yanqusuhu at-ta'anni wa laysa yazidu fi rizqi al-ana'u. Wa rizquka, Imam Shafi ya ce kaga arzikinka laysa yanqusuhu at-ta'anni, sannu sannu ba za ta tawaye maka shi ba. Ma'ana dan baka fita kasuwa da wuri, ko dan baka yin wani abu da wuri, ko kuma baka zuwa kullum, ko dan baka je gari kaza ko ƙasa kaza ba, wannan ba zai hana ka samu arzikinka ba. At-ta'anni bi a sannu a sannu da shari'a ta yi umarni da shi ko umarni zuwa yin aiki da shi, to baya tawaye arziki, bari ma sai dai ya kawo arziki. Bahaushe yana cewa zafin nema baya kawo samu. Walaysa yazidu fi rizqi al'ana'u, cin wuya shine al'ana'u, cin wuya baya dada arziki. Sai kaga wani yafi kowa cin wuya, yafi kowa fita kasuwa, amma kuma kaga me wanda ba kullun suke zuwa kasuwa ba kuma su fi shi samu. Ba wannan ba ne ba abun. Idza ma kunta dha qalbin qanu'in fa anta wa malikud dunya sawa'u. Idza ma kunta, ya ce idan ka kasance, wannan ma din za'ida, amma za'ida la ya'ni zalika annaha ghairu mufida. Yace idza ma kunta za qalbin, idan ka kasance ma abocin zuciya qanu'in mawadaciya, idan kana da zuciya mai kana'a, to fa anta, ka ganka kai ɗin nan, wa malikud duniya, da wanda ya mallaki duniya dukanta, sawa'u, ai siyan, kai da shi duk ɗaya.
Ma'ana da abin da Allah ya baka ɗan gani da shi da Allah ya bashi da yawa, idan kana girmama abin da Allah ya baka, to sai zamto me da kai da shi duk ɗaya ne, muddin ba za ka dinga ganin cewa kai Allah mai bai baka ba. Wa man nazalat bi sahatihi almanaya fala ardun taqihi wala sama'u. Wa man nazalat bi sahatihi almanaya, duk mutumin da mutuwa ta sauka a cikin farfajiyar gidansa, ita ce saha. Ai za nazala bi sahatihim, saha shine arasatu dar, tsakar gida ko kuma ƙofar gida, da ana fassara shi da haka. Almanaya jam'u almaniya, ita ce mutuwa. Duk wanda mutuwa ta sauka a cikin tsakar gidansa, to fala ardun taqihi, babu wata ƙasa da za ta bashi kariya, wala sama'u ko kuma samaniya Allah, sai ya mutu dole. Ma'ana duk wanda mutuwa ta faɗa masa, to shikenan, yawa, sai ya tafi. Shine yake cewa walaqad Abu Dhu'aib walaqad harastu bi an udafi'a anhum wa idha almaniyatu aqbalat la tudfa'u wa idha almaniyatu anshabat azfaraha alfaitu kulla tamimatin ko alfaita kulla tamimatin la tanfa'u. ‘Ya'yansa ne suka mutu, shine yake ta bada labari akai, yake cewa na yi ƙoƙari in ba su kariya kan mutuwan nan ta faɗa musu ta kowace irin fuska, amma idan mutuwa ta cika farcenta, to za ka tarar da duk wata laya da kambu da guru ba za su yi amfani ba, lallai sai an mutu. Wa ardullahi wasi'atun walakin idza nazala alqada daqa alfada'u. Yace wa ardullahi, ya ce kaga ƙasar Allah, kaga duniyar Allah, wasi'atun, tana da faɗi da yalwa, walakin, ya ce sai dai idza nazala alqada, idan hukuncin Allah ya sauka, shi alqada'u shine kaddara da hukunci, suna cikin kalmomin da idan idza jitama'ata iftarakata wa idza ikhtalafata, wato ittafaqata. Yanzu alqada'u idan ka gansu a cikin magana, da alqada'u da alqadru, to kowanne da ma'anarsa. Idan kuma kaga an kawo ƙwaya ɗaya kurin alqada'u ko alqadru, to duk ma'anarsu ɗaya, kaddara kenan. Suna nan a larabci, haka ma a cikin lafazi na shari'a. Yace idza nazala alqada, idan hukuncin Allah da kaddararsa ta sauka, daqal fada'u, to wannan sararin sai kaga ya tsuke, ya kuntace duk faɗin duniya, sai ga mutum ya kasa guduwa, shine can, shine nan, shine can, shine can, amma sakamakon mutuwa ta sai gan shi a guri ɗaya, duk wannan yawon babu, yawon an karar da shi, sai ya tafi. Lafazin alqada nan ya kashi makasuri, asalinsa mamdudi ne ko alqada'u ne. Da il ayyama taqdiru kulla hinin wala yughni anil mauti dawa'u. Malam ya ce da il ayyama, sai ya so ya rufe maka da abin da ya buɗe baitin da shi ko kasidar. Da il ayyama taf'alu ma tasha'u. Yace da il ayyama, ka ƙyale ranaku, ma'ana ka ƙyale yau da gobe, tagadiru, ta ci gaba da yin yaudarar ta, kulla hinin, a kowane irin lokaci. Ma'ana duniya yau sai ta nuna ma kamar za ka samu gobe, sai goben tana zuwa ka baka samu ba, ko kuma yau ɗin ka shirya al'amuran, sai ka shirya kuma abin ya ƙi yiwuwa. Kaga wannan ai gadar ne ko? Yace to ka ƙyale duniya ta ci gaba da yaudara ta yadda ta ga dama a kuma kowane irin lokaci ta so. Ka sani kurin dai wala yuguni anil mauti dawa'u, magani baya yin amfani idan mutuwa ta zo. Magani baya hana mutuwa, shine wala yuguni addawa'u anil mauti. Duk maganin da kake sha, a'a, to ai mai ba da maganin ma ya mutu. Wani ya ce malid dabibi ya mutu bil ma'il, malid dabibi ya mutu bidda'il ladhi qad kana abra'a ghayrahu fi ma mada, mata al mudawi wal mudawa wallazi jalaba dawa'a wa ba'ahu wa man ishtara. Yace wai me ya samu likita ne? Likita ya zo ya mutu, cutar da yawa wani magani ya warke, amma shi cutar irin ta zo ta kashe shi. Wanda ya kirkiri magani ya mutu, wanda ya dakon maganin ya odarsa ya mutu, wanda ya zo siya a kasa kasuwa, wanda yake siyarwa da wanda ya zo siya ita duk sun mutu. To haka mutuwa take. Ibnu Qayyim yana ta magana akai ya kawo nan baitukan. Kowa sai ya mutu, sai dai kurin Allah ya ba mu kyakkyawan ƙarshe. Wayannan baituka yan uwa ga sunan da ma'anoni da yawa. To kamata yayi dai a bibiya, ko da baka haddace su duka ba, a ce dai kana ka fita da wa'ansu baituka tun kafin karatun ya fara yawa, ka dinga ɗan cire wa'ansu uyunul abyad, ana kiransu uyunul abyad, wasu Baituka masu tsada ka dinga cirar su, kuma ma'anonin kana halatto da su, suna taimakawa ƙwarai da gaske. Shi wannan adabin shi ke karfafar arabiya, kuma yake ƙara wato ainihin daraja wa mutum iliminsa, domin tsarma wa karatu baituka yana mutunta baituka, a afwan, yana mutunta wannan karatu, yana ƙara masa kima matuƙa da gaske. Ballantana baituka na mutumin da yake an yadda da iliminsa kuma an yadda da tsoron Allahnsa, shi al-Imamu Shafi'i. La tahza bid-du'a'i, malam ya ce kada kai izgili wa addu'a. Addu'a kada ka raina ta, wato ainihin alhazu kenan, alistihza, izgilanci, rainin hankali, rainin wayo. Kada ka wa addu'a rainin ba'a. Me za a yi da addu'a? Addu'a kaza kaza, kai ce kakka yi. Ko wani ya addu'a kai mata izgilanci, ko kai kai izgilanci wa addu'ar, yin addu'ar. Su ma dai wannan baituka suna baharul wafir, shi wancan mufa'alatun mufa'alatun din kenan, fa'ulun. Atahza'u bid-du'a'i wa tazdarihi wa ma tadri bima sana'a ad-du'a'u. Sihamul layli nafidhatun walakin laha amadun walil amadin qida'u. Fayumsikuha idha ma sha'a rabbi wa yursiluha idha nafadha al-qada'u. Atahza'u bid-du'a'i, yanzu shine kake yi wa addu'a izgilanci, wa tazdarihi, kake wulaƙanta ta, shine yazdari. Wa ma tadri, alhalin baka san bima sana addu'a'u, wani irin aiki addu'an nan ta yi ba. Wane ya addu'a, an ce addu'a addu'a kaza, ka san wannan addu'ar, ka raina ta. Sihamul laili, ya ce kibiyoyi na dare, nafizatun, abin da yake nufi abubuwan da ake harbawa cikin dare, nafizatun ya ce suna bullewa su tafi. Walakin ya ce sai dai laha amadun, suna da wata iyaka. Amadun gaya kenan, suna da wata iyaka. Walil amadin qida'u, kuma wannan iyakar tasu tana da mai karewa. Ma'ana abubuwan da ake harbawa cikin dare suna da mai, suna tafiya, kuma idan sun tafi ɗin nan akwai inda za su tike. Ma'ana addu'o'in da ake turawa cikin dare suna bullewa, suna zuwa ga inda wato Allah ya so su je. Ma'ana addu'o'in da ake wa Allah, Allah yana jin su, yana karɓar su. Fayumsikuha, Ubangiji sai ya karɓe su, idza ma sha'a rabbi. Fayumsikuha idza ma sha'a rabbi, Ubangiji na sai ya riƙe su, ya karɓe su. Wa yursiluha, ya sako su, idza nafadha alqada'u, idan kaddara ta zartu. Wasu kuma malamai suka fassara wannan a bisa akasin wato haka, bi ma'ana abubuwan da ake turawa na sharri cikin dare, sihamul layli, kibiyoyi marasa kyau da ake harbo su cikin dare, nafizatun, suna zuwa, mahassada ne, masharranta ne, matsafa ne, kowaye da suke abubuwa suna jefo kibiyoyinsu. Wannan kibiyoyin suna kuma da gaya. Ya ce idan an wullo wannan kibiyoyin sai Ubangiji ya riƙe su. Idan ya riƙe su sai ya wato ainihin dakatar da wata kaddara sai ta wuce. Ma'ana sai Allah ya tsare ka sakamakon wannan addu'ar, sai ka kauce, sai kuma a saki mai wannan kibiyoyin, bi ma'ana sai a cika wa'annan miyagun abubuwan da aka shiro cikin dare. Domin mafi yawancin duk mummunan abu an fi yinsa cikin dare, domin shine lokacin da shaidanu da aljanu suke yawo. To su kuma matsafa da bokaye suna aiki tare da shaidanu da aljanu, to su kuma lokacin aikin su shine dare. To duk wannan kibiyoyin da ake turo su za su taho din, sai Ubangiji ya riƙe su har sai wato ainihin wancan kaddara ko wancan qada'in ya shige ya wuce, sai a cika wannan kibiyoyin su wuce. Kaga addu'a ta yi aiki ko ba ta yi ba? Ta yi aiki. Jahadul bala, tsananin bala'i. Wannan waƙa tana baharul khafif, shine fa'ilatun mustaf'ilun fa'ilatun fa'ilatun mustaf'ilun fa'ilatun. Jahadul bala ma'ana tsananin bala'i. Aktharan nasu fin nisa'i wa qalu inna hubban nisa'i jahdul bala'i. Laysa hubbun nisa'i jahdan walakin qurbu man la tuhibbu jahdul bala'i. Yace aktharan nasu, mutane sun yawaita magana fin nisa'i akan mata. Wa qalu, hamma suka ce inna hubban nisa'i, haƙiƙa san mata, jahadul bala'i shine tsananin bala'i. Ma'ana san mata wato babu inda babu musifa da take samun maza kamar wato su zamto cewa sun kamu da son mata.
Sai ya ce to wannan abu da ake faɗa, ya ce laisa hubbun nisa'i jahadan. Shafi'i a wijhatu nazar ɗinsa sai ya ce san mata ba shine tsananin bala'i ba, walakin ya ce sai dai qurbu man la tuhibbu, kusantowar wanda ba ka so kusa da kai shine tsananin bala'i. An fahimci abin da yake nufi? Mutum ne ba ka son sa kuma dole sai kun zauna tare. An gane? To ya ce wannan shine. Amma maganar a ce wai mata ko ƙaunarsu, musamman in ƙauna ce ta gaskiya da aure da wasu abubuwa, wannan ba laifi ba ne ba. Kaga wannan wijhatu nazar ta Shafi tana da kyau, haka ne ko? Sai dai ya ce kurin wanda abin da ya kamata a ce ana faɗa mutane suna ganin cewa shine jahadul bala'i, ya ce wato kusan mutum gashi baka ƙaunarsa kuma amma kuma zama da kai da shi ya zama dole sai kun zauna. To wai ya ce wannan ba bala'i kamar wannan. Kaga wannan wijhatu nazar amma kuma qayyima. Wato wannan dai ba wani abu ba ne, ana wani fanni ne wannan a balaga. Ana iya ga abu bisa al'ada ana cewa abu kaza shine dalili kaza, kai kuma suka ce ni gaskiya a gani na abu kaza ba shi ke ja kaza ba, abu kaza ba shi kamata a ce shine dalilin kaza ba, abu kaza da kaza da kaza shine yake ja kaza. Babu laifi dai abin da ba nasi ba ne, ba aya bace, ba Qur'ani ba ne ba, abu ne kurin aka bashi ku yi ijtihadi ko kuma ɓangaren sha'anin tunaninnika ne na rayuwa. Kaga babu wani matsawa, balantana a ce Shafi'i kuskure a wannan tunanin ko kuma a'a daidai, dole duk babu matsawa a ciki insha Allah.
Wancan sun tafi akan
Na'am.
Wancan sun tafi za a iya cewa akan abin nan lura da irin nasoshin su Majnunu da kenan.
Yau wato kasan ba waɗanda suka samu suka haɗu da jarrabawa akan mata a duniya kamar Larabawa. Tun jahiliyatan hamma da wani abu daga cikin musulunci. Saboda haka da yawa waɗansu suke ƙudurce ko suke ɗaukar wannan ɗin shine babban wato ainihin tashin hankali da bala'i. To musamman ma kuma waɗanda suke sun fitunu da irin wato waɗannan mata tun na lokacin jahiliya. Amma mu a musulunci ai duk wannan tsarin ma an kawo da shi. Abin da aka tsara shine wato tunda musulunci ya tabbatar da akwai aure tsakanin namiji da mace bisa ka'ida ta musulunci, to kaga kenan kuma sannan soyayyar ai akwai ta, amma in ta kasance wato ta ingantacciya kuma wadda take ta aure, musulunci ya yadda ba za a kira ce bala'i ba. Amma su irin wannan soyayya da kamar ta su Majnunu Laila, irin ta su Imru al-Qais, duk bisa tsarin wannan ne fa. Wane yayi ya haukace, wane yayi ya zama kaza, da irin su Jamilu Buthaina da wane ne da shauransu. Suna wani na sallah a je na maganganu, wani na sallah ya tafi a guje, wani kaza da shauransu, duk gashi nan suna da rubuce-rubuce. To yan uwa dai sai su haƙuri. Na'am. Na'am. La tugudi ma'ana sai kashi da la tukhdi. Eh, gaskiya ne. Dan uwa ya nabahantar da ni akwai wata nuskha sihamul laili la tukhdi, kaga min al khata'i kenan. Kibiyoyin da suke ana harbo su cikin dare ba sa kure, ma'ana in dai an turo su za su zo. Kaga dai har yanzu ne muna tare da ma'anar mu ko? Ma'ana abubuwan da matsafa da bokaye suke turo a cikin dare suna yawo din. Kamar nan da aka ce sihamul laili nafizatun, kaga nafizatun la tukhdi, nafizatun ai kaga bi ma'anan al ma'ana mutaqarib hakaza. Saboda haka suna kaiwa da komowa, amma me a sani suna da iyaka. In sun zo iyaka kamar za su yi aiki, sai me fayumsikuha idza ma sha'a rabbi, sai Ubangiji na sakamakon wannan addu'ar da baka raina ta ba sai ya riƙe dakatar da wannan kibiyoyi har sai wannan abu ya wuce. Sa'annan sai Ubangiji ya sake su, sai kaga ka samu salama lafiya kalau. Me yasa ake sallah, ake tahajjudi, ake kaza a cikin dare? Da an riƙe shaidanu kuma lami lafiya, za ga babu shaidanu wanda suke cutarwa. Saboda duk wa'annan sihamun na wannan daren da an kame su ma gabaki ɗaya, mafiya yawan musamman akhbasu minha, kazaman cikin su, shaidanan cikin su da an daure su. Allahu musta'an.